Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa Tima Yola rasuwa, jaruma a masana'antar Kannywood, kuma ɗaya daga cikin jarumai na kamfanin Northern Hausa Singers and Film Production, wato kundin muryar mawaƙan Hausa. Ta rasu ne jim kaɗan bayan kammala wannan aiki na Dangi na zango na biyu. Tima Yola ta rasu bayan takaitacciyar rashin lafiya. Muna yi wa ahalinta ta'aziyya na rashinta. Sannan wannan ta'aziyya muna fata da roƙo ga duk wanda ya kalli wannan ta'aziyya da ya mata addu'a da fatan cikawa da imani, ita da dukkanin sauran al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. Wannan ta'aziyya ta zo daga kamfanin shirya fina-finai na Northern Hausa Singers and Film Production.
You gain, you gain, you gain.
Kana nufin Yunusa Gaya Investment?
Eh, tabbas, Yunusa Gaya Investment nake nufi.
To madalla, ba mu mu sha, domin wanda bai sani ba ya sani, wanda ya sani kuma ya ƙara sani.
Yunusa Gaya Investment gawurtaccen kamfani ne da ya shahara kuma ya sani musamman ga manoma masu neman arziki daga shuka.
Kamfanin tabbas ya ƙware wajen kawo muku manya da ƙananan injina, kama daga injinan ayyukan noma tushen arziki, injinan samar da wutar lantarki wato janareta, injinan hauro da ruwa da kuma na ban ruwa.
A Yunusa Gaya Investment muna da injina manya da matsakaita da kuma ƙanana samfura daban-daban masu ƙarko, juriya, aminci, wanda zai zamo riba ga masayi.
Muna da power generator da power infinite series da dangoginsu.
Akwai Honda generator, Honda Power Tiller, muna da AMM gasoline generator da Power AVR, muna da Yamaha generator da kuma Yamaha motorcycle.
Bugu da ƙari, za ku samu sifiraya da planta iri daban-daban masu ƙarko, inganci kuma a farashi mai sauƙi.
Ku dai kawai ku ziyarci ofishin Ugen, wato Yunusa Gaya Investment, da ke lamba 2 IB House, Zaria Road, Gyaɗi-Gyaɗi a birnin jihar Kano da ke arewacin tarayyar Najeriya.
Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 08062293755 ko kuma 08059242170, ko kuma adireshinmu na yanar gizo yunusamuhammad477@gmail.com.
A Yunusa Gaya Investment, farin cikin ku shine namu.
Tsinto ni suka yi wai ba na cikin danginsu. A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyarsu na mahaifiya zai samu ko na ɓangaren abana. Ina dangina, ni yau ina dangina? A gidan da na taso na yi zaton nawa ne guna. Tun ina tatata ba na ganin su umma da abba. Kuma wanda ya rainan an nushe nuwa ne guna. Ashe ɓoye mu komai akai ne, wayo Allah. Daga ƙarshe sai bayan na girma wai aka ce min na nemi iyaye, shi baya cikin dangina. Kuma gashin masoya na sun shiga ruɗani da yawa, ina dangina, wai ina dangina, dan Allah ina dangina. Mu daina mugunta ko mugun hali dangina. Mu daina mugunta, in ma ka yi ƙarshe kuka za ka yi.
Ki taimaka rayuwata. Wannan magana kar ki bari kowa ya ji ta, tsakanina ni da ke ce, dan Allah dan Annabi.
Haba Ladi, kina bani mamaki. Wannan sirrin ne, ya za a yi in faɗa?
Ba na so mutane su san cewar boka ne ya ɗauke ta. Mu bar shi kawai, daga shigar ta ban ɗaki muka neme ta muka rasa. Shikenan.
Baki da matsala. In na faɗa haka ai kamar na cika wa kaina wuƙa ne.
A ni ba na so ki ce musu boka ne, ba mu je wankan jego ba, shi yasa ya ɗauke ta. A kawai ki je mu bar shi ta shiga ban ɗaki, daga shiga ban ɗaki kawai shikenan sai aka neme ta kawai aka rasa.
Ki kwantar da hankalinki, in dai wannan sirrin ne babu wanda zai ji.
Kin san garin nan an tsane ni, ba a ƙauna ta, abu kaɗan ake jira a samu abun faɗa sai ta caccaka ta a garin nan. Dan Allah dan Annabi ki rufa min asiri, dan Allah dan Annabi.
Kwantar da hankalinki, baki da matsala. Ki kwantar da hankalinki, in dai wannan ne ba wanda zai ji.
To na gode ƙawata, na gode. To.
Ma ka yi ƙarshe kuka za ka yi.
Na shiga uku. Yanzu ashe daman ƙwayar baccin da na sa 'yar baba bata fara aiki a jikinta ba, ashe baccinta bai nisa ba. Yanzu shikenan ta fahimci ƙudurina a kanta. Yanzu da wani ido za ta kalle ni? Na tabbata yanzu kimata, darajata da mutuncina sun zube a idonta. Kai, wai me yasa ma na bari shaiɗan ya rinjayi zuciyata har na aikata haka ga 'yar baba? Yanzu irin sa kai da ya kamata na yi wa 'yar baba kenan? Duk da ban aikata haka ga 'yar baba ba, amma ina tir da Allah wadai da irin wannan ƙudurina a kanta.
Mu daina mugunta ko mugun hali dangina. Mu daina mugunta, in ma ka yi ƙarshe kuka za ka yi.
Amin wa alaikum salam.
Umma. Lafiya na ganki a cikin wannan yanayin kuma, Umma? Umma, ko dai 'yar baba ta gaya miki wani abu ne? Wallahi, wallahi Allah Umma, sharrin shaiɗan ne. Wallahi, ni ma wallahi ban so hakan ba, Umma.
Wani magana kake yi haka? Kar fa zargin zuciya na ya tabbata.
Umma, me kike nufi ne, Umma?
Aminu, kai dai tana ina?
Umma, ai ba ma tare, a nan na bar ta ai.
Karanta mana wannan takardar.
Da farko ina fara miƙa godiyata ga Ubangiji da yake tsare rayuwata daga sharrin masu sharri. Shi ne wanda ya jarabci rayuwata a haka, kuma na san ba zai taɓa ƙyalewa na tozarta ba. Bayan haka kuma kai Aminu, dole in nuna godiyata a gare ka wajen nuna mani soyayya a lokacin da kowa ya tsane ni, tare da koya min rubutu da karatu, wanda ya bani damar rubuta maka wasiƙar da kake karantawa a halin yanzu. Sai dai ban taɓa tunanin ba don Allah kake sona ba sai a yanzu. Na yi mamakin ranar da ka fara nuna kana son kai fasikanci da ni, kuma tun daga ranar nake taka tsantsan da kai. Na san baka san cewa na ganka lokacin da ka suke sanya min abu a lemu. Domin gano cikakkiyar manufarka, hakan ya sa na nuna ma na sha, tare da nuna maka bacci nake ji, na tashi na shiga ɗaki. Aminu, zuwa yanzu babu wanda na tsana a rayuwata face kai. Wannan dalilin ya sa na tattara kayana na bar maka gidanku. Daman sabida kai na zo, kuma na fahimci za ka iya lalata min rayuwata zuwa nan gaba. Shi ya sa na tafi. Kar ka yi tunanin zan koma ƙauyenmu. Na shirya shiga duniya ko da ko zan rasa rayuwata. Ka duba cikin jakarka, wayar da ka saya min, na bar ta a ciki. Bisalam, na gode.
Ah, Aminu, me a takardan? Kar dai ta rubuta takardan tafiyarta.
Umma, ya aka yi ka fahimci haka?
Aminu kenan, ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Na shigo ban ganta ba, na duba ban ɗaki ban ganta ba, na duba cikin ɗaki ban ganta ba, na duba jakar kayanta babu. Na duba jakar kayanta babu. Sannan yanayin da kake nunawa yayin karanta wannan takardar ya tabbatar min akwai wani abu. Ai ba sai ka gaya min komai ba, domin na fahimci komai daga gare ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ladidi, duk laifinki ne fa. Nayi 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 da ke mu koma, a koma a jaye wankan jegon nan, kika ce san ba haka ba. Yanzu ga irin ta nan.
To, ni da na san rashin wankan jegon nan zai janyo mun batan Mero, wallahi da amma menene cikin wankan jegon? Ni da na sha haihuwa nake shan wankan jego a tafata bokiti 5 in warba, ballantana na kwana ma ɗaya. Ai ni ban san zan shiga wani gashi yanzu ina karɓar ruwan zafi da ya wuce ruwan zafin boka ai ko?
To, yanzu ki tashi mu shirya mu koma wurin shi. Dole mu je mu bashi haƙuri.
Gurin boka za mu koma? Kin manta korar karen da ya yi mana fata-fata akan ba mu yarda mana ruwan wankan jego ba?
Muna da wata mafita ne bayan wannan? Dole za mu lallaba mu je mu bashi haƙuri ya mana abin da muke so.
Ni yanzu kin san mai fi damuna? Abu ɗaya ne ya fi damuna, yadda mutanen garin nan kaf suka saka ni a gaba. Suka dinga zuwan min jaje ba dan Allah ba, dan munafici da su zolaye ciki na duk akan Mero. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin san halin mutanen garin nan fa, musamman na cikin unguwan nan, yadda suka saki a gaba. Yanzu idan kika ce zaki ringa biya wa mutanen unguwan nan, wallahi haka za mu ko. Ba za ki biya ta tasu ba, tashi zaki yanzu mu je mu nema kanmu mafita.
Na ce ta kira mai gyaran nan ya zo ya gyara wannan rumfan. Har na je na dawo wannan rumfan yana nan nan. Wannan wani irin abu ne haka? Rumfan kawai da za a gyara? Me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi. Lantana, lafiya? Lafiya? Wannan koke-koken da kike ba abin da zai sa zai fitar da ke. Kina ta koke-koke, an ce miki ta mutu ne?
To me bambancin ta da matacciya? Yanzu wa ya sa inda take, a mace take ko a raye?
To ai ko ta mutu ba abin da zaki iya yi. Kin ga wannan fitinan ki da masifan ki. Haka na sa Mariya ta zo nan gidan saboda ta zo ta zauna da ke. Amma duk da jaraban da jarabtan da Ubangiji Allah ya yi mata, kika hana ta zama, duk ta bi ta zuƙe ta kwanje mai duk kika shashanye ta, tana Allah Allah in dawo saboda ta samu ta koma.
Ni wallahi sai na je gidan su ni wa aljanin sun ɗauke.
Kai, na shiga uku. In baccin hannunka bai ruɓewa ka yanka ka yar. Ni dai Lantana, wallahi tallahi daga dawowa yanzu nan kin fara wannan tashin hankali. Ina za ki tafi? Ki dawo, na ce. Na ce ki dawo. Ina za ki? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. La ilaha illallah. Yarinya ta zare.
Ni ma sai an ɗauke ni an kai ni gurin ƙawata.
Ke dangare ma ke! Ke dangare ma ke ke ke! Ke! Ke dangare ma.
Wallahi sai
Za ina zaki?
Ba an ce
Ake shiga ban ɗaki babu buta, menene haka?
Ni fa ba na ce miki kayi zan yi ba ko fitsari ba. Shiga zan yi su ɗauke ni su kai ni gurin ƙawata.
To dan ubanki da ka aljani ba abun wasa ba ne ba, dan ubanki. Suna ganin muku ba ma ganin su. Zai kai ki bangon duniya ko kai ki gaban falgore, baki da hankali ne ki dan ubanki eh?
To su aljanan an gaya musu mu ana wasa da mu ne.
Ana wasa da mu wannan mu ba bil adama ba ne ba. Kina ganin su ne eh? Kirfa kanki asiri dan ubanki, ki tsaya nan gurin. Kin ji bin yarinya.
Idan ba
Albashirin kuma abota harkar noma, abin nema ya samu. Muna farin cikin gabatar muku da MJD Global Concept Limited. MJD Global Concept Limited shahararren kamfani ne da ya kware wajen kawo muku manya da ƙananan injinan sauƙa ayyukan gona da sauran nau'ikan injinan gudanar da ayyukanku na yau da kullum. Muna da tantan wato tractor, akwai combine harvester da power tiller. A MJD Global Concept Limited za ku samu solar water pump da rice mill da kuma distona. Muna da rice reaper da thresher da kuma planter. Akwai grinding machine da hammer mill da dai sauransu. MJD Global Concept Limited muna nan a gini mai lamba 10 kan titin zuwa Kiyawa, daura da sakatariyar gwamnatin tarayya da ke garin Dutse a jihar Jigawan tarayyar Najeriya. Za ku iya tuntuɓar MJD Global Concept Limited a lambobin waya kamar haka: 08031512611 ko kuma 07044446474. Sai kun zo.
Albishirinka.
Haba abokina. Kai ba ƙaramin yaro ba, baka zo mun baka faɗo mun kai tsaye ba sallama ba komai.
Ai labarin ne mai zafi ne.
To ka riƙe abinka, muddin ba baka mun sallama ba bana buƙata.
To salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Kai baka ji labarin da ya mutsa hazo a garin nan ba?
Na me kenan ba?
Ba sace mai ra'a ban ɗaki mana.
Wannan ai ba sabon labari ba ne. Na ji kuma gaskiya na tausaya wa Ladidi sosai.
Ai daɗi na ji. Daɗi na ji.
Kamar ya daɗi ka ji?
Irin wannan tarbiyyar da Ladidi ta ba mai ramana ba ta ganin kowa da gashi a garin nan. Yayin ta zo ta zagi uwarmu ta zagi ubanmu ba komai ba ne a wajenta. Ai ni na so a ce duka biyun da Ladidin da Meran duk ta sace, da aljanin suka sace.
Haba abokina, dan mutum ne fa ya bata ba wai dabba ba. Kake musu irin wannan zancen.
Ai ni har yanzu ina addu'a Allah ya sa aljanin nan su sace Ladidi.
Subhanallah. Kana irin wannan zancen abokina.
Majalisar nan ma na ga ba mutane sosai. Ni gaba zan yi sai na karaɗe garin nan ranka ta kaf. Ina yaɗawa an sace Mero.
Sabida munafurci za ka karaɗe garin gaba ɗaya?
A cikin dangina wani
Ka yi haƙuri yaya, matsalar dai ta riga ta faru.
Ai matsala yanzu ma ta fara kunnuwa gare ki, tunda zaɓin zuciyarki ya makantar da ke. Dalilin Ahmad ke kai ni ƙara ga hukuma, sai da hukuma ta karɓa gadonki daga hannuna ta danƙa miki. Dalilin Ahmad ke ƙauracewa gidana, sabida zuciyarki ba ta buƙatar ƙara gani saboda kan ne miki faɗa. Sannan dalilin Ahmad.
Dalla yaya, ka daina min irin waɗannan maganganun mana. Na riga na gane kuskure na, na tuba, ka gafarce ni. Ruɗin zuciya ce ta kwashe ni yaya, idan har baka gafarta min ba ya kake so in yi da rayuwana ne? Duk tsanani hannunka baya ruɓewa ka yanke kayar. Kalma ɗaya nake buƙata daga gare ka, shine ka gafarta min yaya.
Shikenan, ya wuce. Yanzu wani mataki hukumar 'yan sanda ta ɗauka kai?
An karɓi duk dukiyana da ke hannunsa, an dawo min da su. Yanzu haka zan koma ofis na ci gaba da kula da kamfanina. Sai dai ban buƙaci hukuma da ta raba auren namu ba.
Saboda kina son sa ko?
To yaya ya zan yi? Jarabtar Ubangiji ce. Na ƙi yadda a raba aurenmu ne saboda ina tunanin zai gyara nan gaba.
Idan kuma bai gyara ba?
Shi kenan sai a raba, ya zan yi?
Gaskiya wannan labarin bai yi wa kunne na daɗin sauraro ba.
Ni ma kaina zuciyata ta sosu sosai, domin na san duk wani shirin mu akan Alhaji Ahmed ya wargaze.
Babban abin takaicin sai da muka samu sabuwar dabara sannan duk wani shirin mu ya rushe.
Matarsa ce ta bata mana shirin, domin a halin yanzu ta ƙwace komai da ke hannunsa. Ba shi da bambanci da almajiri, abin tausayi.
Yanzu me abin yi?
Gaskiya ban yi wani tunani ba tukunna.
Ya kamata dai mu samu sabuwar dabara.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema, ina cigiyar su na mahaifiya zai samu koko na ɓangaren
A'a, kai. Haba Jummai. Haba Jummai, ke da muka yi zaki dawo yau kuma sai yanzu nake ganin tawowarki? A'a. Gidan shida, uku, aka cire biyu, tara. Jummai, in baki kamun kuɗin nan maza maki rashin mutunci wallahi. Alƙur'an zan mai da ke agwagwa Jummai. Ga ta nan. Ko? To. Haka ne.
Gidan shida. Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Na'am, Allah. A kai. To, shigo mana. Zauna, bismillah. Wannan wallahi ta magama ce ta kamun a tamfajiya jin daɗin ɗakin da na mata. Ta magama. Kin san ta magama?
Abubuwa sun fara kyau.
Ta magama. Ba a faɗin suna, abin sirri ne.
Ana aiki.
A muna bugawa. Kin san mu ba wasa kullum. Agogo ma haka ya ganna wajen aiki. Ko bacci ba na yi, rutsa ba na yi. Kullum aiki.
Abin sai da haka.
Wallahi.
To.
Ina jinki.
Abin da ke tafe da ni.
Na'am.
Yaya lafiyar Mero take? Dan Ladidi hankalinta gaba ɗaya ta.
Ai ta kwantar da hankalinta, Mero tana nan a dabalaka. Can na sa aljani na baya ɗauke ta kai ta bayan bangon duniya. Can inda matan maka suke kai nika. Tana can a kwance, hankalinta kwance. Tana can.
Kon Allah.
Eh.
Ita ne gaba ɗaya hankalinta a tashe wallahi.
Ta kwantar da hankalinta, ba komai. Tana can tana huta ta da balaka.
To akwai wata aminiya ta.
Na'am.
Sunanta Halima. Ta ce in kawo ta wurinka, amma ita ba ta bukatan wankan jego.
Dan ka fara can shirman banza shirman wofi. Ai duk wacce za ta zo sai na mata wankan jego. Ta shiga in sallata shi ne kawai aiki. Ka kira muke ta Allah tashi ki tashi bani.
Malam. Malam.
Kin ga da Allah tashi tashi ki bani. Tashi, duk wanda ba za ta zo in mata wankan jego ba, ni bana tare da ita.
Harkar nan ba kasuwancin mu ne.
To kuma shikenan, in kasuwancin mu ne shikenan sai a rinka wannan? Ba za ta zo in amfana ba?
Wani abin bada kama ake yi ba.
Da Allah tashi ki bani kuɗi da Allah. Sunana Malam Amfana. Kin ga dole in ta zo na samu kuɗi in amfana. Ke ma in zaki amfana sai ina amfana. Kuma tunda kin ki yadda amfana in amfana ruwanki, tashi ki bani kuɗi da Allah. Tashi. Tashi da Allah ga ke bani guri da Allah. Abba. Tashi ki bani guri.
To malam, wannan ɗin fa.
Dan me? Ke kika siya kika kamun? Nace ta magama ce ta kamun, ta magama ce ta kamun wannan kayan.
Ina ka so na?
Ba zan baki ba, tafi ki bani guri.
Za mu haɗu ne.
Eh, mu haɗu din. Shashashan banza, shashashan wofi. Duk wacce za ta zo guri na inda ba zan mata wankan jego ba, wallahi sai dai ta hakura. Ana samun ɗaukaka haka kawai ne? Haba. Bari ma in bincika in gani.
Lafiya lau, alhamdulillah wallahi. Masha Allah.
Ai abin da ya sani ka shigo nan ka gida.
Na'am.
Ka san tun da yarinyar nan ta bata mutane suke ta murna. Jira suke kaɗan musiba ta same ni. Shi yasa nace ka shigo daga nan sai mai magana, kaga babu wanda ya san me ke faruwa.
Aini abin ne tun da na ji labarin nan hankali na kasa kwanciya. A ce mutum daga shiga ban ɗaki, kai in ba a irin littafin nan ba ban taɓa jin irin wannan labarin ba. A ce daga shiga ban ɗaki mutum ya ɓata.
To ai ni na fi ka shan mamaki, ni da a gaban ido na ta shiga ban ɗaki. Kira nake, kira nake, shiru. Na shiga ban ɗaki na gaban ga yarinya ba. Na ce wani abu ne wanda sai ka ce a cikin fim, ni kaina ga tsoro fa ya kama ni fa, ga mutum fit babu shi.
To amma fa kin san akwai wani abu. Dan idan bera da sata daddawa da wari. In an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Ita ma da laifinta, ke ma da laifinki.
Kamar ya muna da laifi ni da ƴata batan ƴata ban ɗaki ka ce wa ina da laifi, ban gane ba.
So nawa ina kawo miki ƙara akan abin da Mero take a makaranta. Mero ta hana mu mu zauna lafiya, rigima, Mero, surutu, rashin ganewa, rashin karatu. Mero ce kai Mero fa in ba bacci ta ba a makarantar nan ba ma samun lafiya. Shi sa muke bata ta sha baccinta.
Dan Allah dakata malam, dakata. Ka zo ka min jaje ne ko ka zo ka tunzura ni ne eh?
To amma idan kika duba yanzu misali, yanzu Mero ta san addu'ar shiga ban ɗaki ko ta fita, ta san da wace kafa ake shiga ko da wace kafa ake fita, ta san addu'ar cire kaya a ban ɗakin. Idan ke kin sani ga yamun.
Ai ni a zato na da na zaci ka zo ka min jaje saboda Allah ne. Ashe ka zo ka ga baƙaƙen maganganu ne. To kaga malam, tashi ka fita ka bar min gida. Kawai ba na son jajen naka tunda ba gidanka ba ne ba, in kuma kana da gado sai ka ga min ji labarin, fita ka bar min gida kawai eh.
Wannan magana da na gaya miki shine baki so ba? To idan har wannan magana da na faɗa gaskiya ce, in dai wannan magana da na faɗa gaskiya ce, za a neme ni.
Fita tafi can gidanka. Haka kana ga maka ina fama da bala'i da masifa, ya ta bata ba akuya ba tinkiya ba, za ka min jayi ka zo kana ga wata maganganu, addu'a shiga ban ɗaki.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema?
Ka tura wa Musa saƙon? Eh, ka tura wa Musa.
Eh, in ka gama da shi sai ka kira Alfa, abin da kuka yi sai ka gaya mu. Eh.
Assalamu alaikum yaya.
Wa alaikum assalam.
Yaya gani.
Yawa, zauna ba. Kin san abin da nake so da ke? Report nake so ki tattara min na ma'aikata gaba ɗaya daga nan zuwa jibi.
Okay.
Ki tabbatar kin tattara min gaba ɗaya ka a samu matsala.
Okay, sir, insha Allah.
Za ki iya tafiya.
Okay.
Yawa. Yawa, eh, ina office. A ina nan, amma dai nan da minti 30 zan tafi insha Allah. Yawa.
A cikin dangina wani ɓangare zan nema? Ina cigiyar su na mahaifiya zai
Hayya sha madarar lilo.
Auta, magana nake miki ko? Idan kin gama shan raken da nake na jaraba kamar na gado, ki je ki ɗebo mu ruwa gashi nan. Maza maza, ko ki ajiyar kin ma ki je ki ɗebo mu ruwa, ki aiki zan yi da shi yanzu nan.
To zan ɗebo ba.
Kin manta ni wace ce a gurin ki? Babban yaya ce ni fa, magajiyar uwa fa. Ke auta, ki ji tsoron Allah da ya halicce ki don da fitsar da kike wa mutane wallahi. Wa kike da ta bani a garin nan gaba ɗaya dan Allah dan Annabi?
Asabe.
Asabe ni ina gaba da ita ai.
Ni dai ta fi min ke, tunda ita tana siyan min da keke ko ƙoƙari ba ke ki ƙwace wanda nake da shi.
To na rantse da Allah, tunda ba gidan uban ubanki ba ne ba, ki tattara naki naki ki bar min gida tun wuri. Ba ki da gado a gidan nan, fita ki bar min gida. Ba zan yi da fitsara ki ba, na dare ki samu hawan jini, ciwon zuciya wa akai me haifakki ne iye.
Ai wallahi ba zan tafi a yau ba. In ga uban da ya isa ya kore ni a nan gidan, kuma wallahi ba zan ɗebo ruwan ba. Ba zan ɗebo ba.
Kaddara.
Shahararren kamfanin nan naku wato UIG Group of Companies, wanda suka kware wajen sayarwa da kuma yi muku oda na injinan amfanin gona ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ubala Ismail Gaya, su ne suke kawo muku injinan da suke sauwaƙe muku ayyukan amfanin gonakinku, kama daga kan tantan, ƙarama ko kuma babba.
Ga kuma injin noma wanda zai nome muku ciyayin gonakinku ya kuma tara muku kunya duk a lokaci guda. Wannan inji ba shi da nauyi, goya shi ake a baya, ga kuma shakundum wanda zai muku dukkan abin da kuke so a gonakinku. Kama daga kan haro, huɗa, noma, tiri, an gama, kuma yana da sauƙin sarrafawa. Ba sai ka tura ba, sai dai kawai ka raka shi ka ga yadda yake caskala aiki. Aikin da shanu za su yi kwana 3 suna yi, cikin awanni ƙalilan zai gama. Daɗin daɗawa za ka iya aza masa bodi ka hau kai taki ko kuma ɗebo amfanin gona. Wai wai wai, kun ga kenan ya zama shanu huta, ba batun aza musu garma ko kuma amalanke.
Sabuwar fasahar noma domin kuma noma
daga kamfanin UIG Group of Companies.
Babban reshen mu na nan a lamba 8 Unity Road, Kanon Dabo, ko ku ziyarci ƙaramin reshen mu da ke kan kare opposite sabuwar BUK da ke kan titin Gwarzo, ko nambar waya 08033120075 ko 08096201749 ko kuma 08193039966 ko saƙon imel uigcompany@yahoo.com. Muna maraba da ku.
Daga ƙarshe sai bayan na girma wai aka ce min na nemi iyaye shi baya cikin dangina. Kuma gashi masoya na sun zo biɗar dangina. Tsinto ni suka yi wai bana cikin danginsu. Yau na shiga ruɗani da yawa, ina dangina, wai ina dangina, dan Allah ina dangina. Mu daina mugunta